Qaribu ko? Ismul ishara ne na makusanci. Ya ka ce haza wannan, to yana kusa. Aka ce zalika, to shine wancan na nesa. Tilka kuma mace wancan. Wannan alqur'anin ma'ana yana nuna yana kusa da Allah. Me yasa yake kusa da Allah? Saboda yana hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma annabi da'ima yana kusa da Allah. Da mun saukar da wannan qur'anin ala jabalin, sai Allah ya sa na kira, bai sa ma'arifa ba. Bai ce alal jabal ba, sai Allah ya ce ala jabalin, yayi tashbihi. Ba tashbihi yayi ba, ko mu ce yayi ma'ana isti'ara. Sai Allah ya aro kalmar jabal, zuciya yake nufi, amma bai ce ala qalbin ba. Law anzalna hadha alqur'ana ala qalbin, bai faɗa ba, sai ce ala jabalin. Me yasa Allah bai ce ala qalbin ba? Saboda iya zance da balaga alqur'ani. Sai Allah ya ce ala jabalin, da na saukar da qur'ani nan akan wani dutse, ma'ana da wata zuciyar na saukar wa wannan alqur'ani ba ta ka ba ya rasulullah, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da ka gan shi mai datsewa yana ta gargajewa don tsoron Allah. Me yasa gashi an bawa manzon Allah, shi kuma annabi cif bai datse ba?
Hayya.
Dan a nuna ma menene karamar manzon Allah da mu'jizar annabi. Ba ma wani annabin ba, gashi Allah ya yassare alqur'anin, al'ummar manzon Allah suna haddace shi. Gashi cif a ƙirjin al'ummar annabi. Ka samu aran ma guda ya haddace alqur'ani min gilafin ila gilafin, daga farko zuwa ƙarshe. Daga farko zuwa ƙarshe ya haddace. Duk wanda ya samu alqur'ani ya samu komai. Ko bai samu ba? Ya samu komai, dan a ciki komai yake. Ma faratna min kitabi min shay'in, ba abin da Allah bai sa shi a Qur'ani ba. In ka koma tun farkon shi, ka ji a can Allah yana magana: wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Lallai mun baka sab'an min al-masani. Menene sab'an min al-masani? Fatiha. In ka koma Fatiha ka ɗauko, za ga mujtamila ce. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗazu malam Sani, malam Awwal ya biya mana alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan alhamdu din, alif da lami din gaba ɗayan su su ake cewa lamul ma'rifa, alhamdu, ko ka ce lamul kamariya in ka koma karatun tajwidi. In ka koma karatun luga kuma shine lamul ma'rifa. Alhamdu tana daga cikin lamat waɗanda ake gane al'ism da su, ko mumayyizat guda biyar wanda ake gane suna da su. Alhamdulillah, wannan alif din da lamun, in ka koma karatun ishtiqaq na lugha za su ce ba shi kuma ziyada. Duk da malamai da yawa sun ce ba ziyada a Qur'ani, ni ma ina kan wannan ƙari, ba ziyada a Qur'ani, da abin da yake Qur'ani daman da shi. Alhamdulillah, asalin kalmar shine ai hamudu, hamada ya Hamidu, Hamidu, Ahmadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdu, kaga wannan alhamdu manzon Allah kenan, lillahi na Allah ne, shine ake faɗan godiya ta tabbata ga Ubangiji. Waye godiyar? Shine Muhammadu Rasulullah, ko hamdul ilahi, shine godiyar Allah. Rabbil alamin, ubangijin talikai. To waye shugaban talikan kuma? Sayyidul alamin, shine manzon Allah. Allah rabbul alamin, annabi sayyidul alamin. Kaga the same thing, in ji bature, the same thing. Ba ku gane ne ba. Rabbul alamin, ubangijin talikai. Waye mahalicin talikai? Allah. Waye shugaban talikai? Annabi Muhammadu. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yau idan Buhari ya zo zai magana da 'yan Kano, da wa zai magana?
Da gwamna.
Da gwamna kawai, shi ne Kano a wajensa. To idan Allah ya tashi magana da talikai, da wa zai yi?
Annabi.
Da annabi Muhammadu. Shi kadai ne mutum a wajensa. Kowa ya je nemo sunan shi. Ar-Rahman sunan Allah ne kuma sunan annabi ne. Ar-Rahim sunan Allah ne kuma sunan annabi ne. A ina ka gano a cikin Qur'ani? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiya Allahu la ilaha illa alayhi tawakkaltu. Ko ku karasa. Kun gane ai? Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahman Allah. Qul ud'u Allah ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kun fahimce na yi? Malik yawmiddin.
Mamallakin ranar biyan bashi shine addinu, ai min dainu, daga dainu ne bashi ranar alkiyama, ranar da kowa zai biya bashin da ya ɗauka. Addai shine ranar bashi. A kiyaye, a kula da haƙƙin wani, a kula da haƙƙi, a kula da haƙƙi. Manzon Allah ya ce wallahi Allah zai faɗa ranar alkiyama, Allah zai nuna siraɗi ya ce kun ga wannan? Allah zai rantse da zatin, zai ce wallahi wa izzati wa jalali, na rantse da girmana da buwayana, babu wanda zai ƙetar wannan siraɗin da haƙƙin mutum ɗaya tak a kan shi. Wallahi sai ka fada siraɗi, kuma ƙasan wuta ne, kana fada sai wuta. Kai ko aljanna za ka shiga sai ka hau siraɗi. Wa in minkum, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Babu wani ɗaya daga cikin ku illa wariduha, face sai ya bi ta kan wuta wallahi. Shine sirati. Ko aljanna zaka shiga sai ka bi malam, ba sai dai a haye ka da kai baka san an haye ba. Kai ba na ambato har duk wanda ka sani, duk wanda ka sani, duk wanda ka sani sai ya hau, banda Muhammadu Rasulullah mai gida. Eh, shi kaɗai ne ba zai hau ba. Kaga wa in minkum babu shi a ciki. Yasa na gaya muku tun daren da manzo Allah yake magana, ake Allah yake magana jam'i, to ba manzon Allah a ciki.
Ai, na ji daɗin magana.
Duk ran da Allah yake magana jam'i to babu manzon Allah a ciki. Amma duk ran da kaji Allah yana magana mufradi to da manzon Allah kawai yake.
Na'am.
An fahimce ni kuwa?
Na'am.
In kaji Allah yana magana jam'i to ba annaba a ciki. Amma in kaji Allah yana magana mufradi to kuma da annabi kawai yake. Ya ayyuhan nabiyyu to da manzon Allah kawai ake.
Sallallahu Kawai eh.
Baya shigowa cikin anbiya'u. In kaji ya ayyuhal anbiya'u, akwai ta Qur'ani ya ayyuhal anbiya'u? To in kaji ana mursalin to ba manzon Allah ce.
Eh. Ita ce ya ayyal anbiya.
Kun ji?
Na'am.
Sai dai a ce ya ayyuhar rasul. Kai jama'a.
Allah wallahi sallallahu alaihi.
Balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ya ayyuhar rasul.
Allah kambamawa.
Mufradi ya kai wannan annabi, to shi kadai ake nufi. Ba za a ce tana cikin mala ba, a ce ya ayyuhar rasul, a ce to ko annabi Ibrahim ake nufi?
Na.
A'a, anya ba annabi Nuhu ba ne? A'a, in ka ji wannan to annabi Muhammadu ne kawai.
Shine kat, shine ƙarshe, shi babu.
Kawai shi kadai ake. Amma in ka ji jam'i, shi yasa Allah ya ce wa in minkum, wa in minkum illa wariduha, babu wani mutum ɗaya a cikin ku illa face wariduha ya bi ta cikin ta, sai ya bi ta cikin ta. Kana ala rabbika, kaga dan ka san ba annabi ne, ba da annabi ake ba. Kana ala rabbika, kafin ɗin nan kaga da annabi Yace kana, wannan ya kasance ala rabbika, a wajen ubangijinka, hataman, wata rantsuwa ce maqdiyan, a banzantarwa.
Kana. Ya fara.
Allah ya riga ya rantar da haka, ba wanda za a canza, dole sai ka bi. Kai, wace ce kat ne? Wace ce kat? Ba sai da Fadima ba? Wace ce kat? Ba sai da Fadima ba?
Ita ce.
Akwai kamarta?
Babu.
Akwai irinta?
Babu.
Akwai misalinta? To wallahi sai ta bi ta kan sirati.
Kana ina ne?
Adam ina ga mutsi nan.
Kun ji ko? Sai ta bi ta kan sirati. Amma ita hawa siratin ta irin na kowa ne? A'a, Allah zai tara bayi kowa ya tsaya.
Na bana jin ka.
Allah zai tara bayi kowa ya tsaya.
Ka kace ƙara kira.
Kowa ya tsaya, kowa ya tsaya. Yar mai gida za ta wuce, kowa ya sunkuyi da kai. Ta ya ta wuce, ta ya ta hau, ta ya ta buba ɗan da ya sai gani.
Na.
Abba yana a da lafiya inda ya ta.
Na.
Je ki a lafiya ɗiya arziki, ga nan tawwa. Kana ala rabbika ta maqdiya. Allah ya yi rantsuwa, ba a karya wa Allah rantsuwa, sai an bi. Mai gidan duniya shi kuma fa, wani zai wuce siraɗin bai ma san ya wuce ba, amma dai ya wuce.
Ya wuce kuma dai a
Wani zai hau shi wannan siraɗin, malamai suna misalta shi da reza ko, to ya fi reza kai. Haka za a taka, sannan tsuntsunsa kuma ya fi gashi, ya wuce yadda ake tunani. Sannan kakai tunanin wai daga nan zuwa nan ne siraɗin, tafiya ce kilometer, kilometer, kilometer. Ba wai kawai Da za ka iya tuna kamar ka bari ka taho abu da ka tsallake shi bane, ba haka bane. Ya fi ƙarfin faɗin talin ƙafafuwanka. Malam, a ji tsoron Allah wallahi. Ne ƙarshen jin tsoron Allah shine abu manzon Allah. Allah ya kara annabi daraja. Ana jiran mu a ƙofar kwanan Jaba. Ga sha 10 ta yi, bana so can ɗin duka in wuce ƙarfe 11. Allah ya kara annabi girma da buwaya. Allah ya bar mu da ma'aiki. Allah.